Ƙungiyar Serap ta maka shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kotu kan tsofaffin gwamnonin da ya naɗa ministoci kuma suke karɓar fansho. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan ƙasa ta tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya, Serap, ta kai ƙarar shugaba Bola Ahmed Tinubu kotu kan gazawarsa wajen hana tsofaffin gwamnonin da suke riƙe da muƙaman minista karɓar kuɗaɗen fansho na jihohi. Ƙungiyar Serap dai na neman kotu ta tilasta wa Tinubu ya umarci waɗannan tsofaffin gwamnonin da su daina karɓar irin waɗannan kuɗaɗe. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fita a ranar Lahadi, mataimakin shugaban ƙungiyar a Najeriya, Kolawole Oluwadare, ya ce ministan da abin ya shafa su ne Nyesom Wike da Bello Matawalle da Adegboyega Oyetola. Sauran tsofaffin gwamnonin sun haɗa da Badaru Abubakar da David Umahi da Simon Lalong da Atiku Bagudu da kuma Ibrahim Gaidam. Sanarwar ta ce naɗin waɗanda ke karɓar fansho na rayuwa a matsayin ministoci wani aiki ne na son rai da kuma saɓawa ƙa'ida. Yayin da da yawa daga cikin 'yan waɗanda suka ajiye aiki ba a biyan su kuɗaɗen fansho, tsofaffin gwamnonin da ke riƙe da muƙamin minista na samun maƙudan kuɗaɗen alawus-alawus idan sun bar ofis. Gwamnatin Tinubu tana da nauyin hana tsofaffin gwamnonin karɓar duk wani haƙƙi na ritaya yayin da suke aiki a matsayin ministoci a yanzu. Serap dai ta ce wannan ɗabi'a ba ta dace ba, musamman idan aka yi la'akari da ƙalubalen tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta. Sai dai kuma har yanzu ba a sanya ranar fara sauraron ƙarar ba. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya na burin su ga wannan lokaci ya zo domin su ma su shiga su tofa albarkacin bakin su kuma su ba da gudunmawa. To fatan mu dai Allah ya gyara shugabanninmu, Allah kuma ya sa a yi abin da yake shine na daidai. Ka biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa tashar ARA Digital.